To ya wanda Allah yake cewa nun wal qalami wa ma yasduruna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ya za kai da wanda Allah ya ce inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Do ni'imar da na halitta ta farko da ƙarshe, Allah ya ce babban muradi na in ga na cika ta, na zazzage ta akan ka gaba ɗaya. Wannan wani irin annabi ne malam? To shi ya za a iya karatu a kansa? Ba zai karanta ba, zai karanta ba, sai sallamawa. To saboda haka yanzu nan abin da aka faɗa, shugaba ba za shi gurin kowane ba Yahude ba, ba za shi gun kowane nasara ba. Ai shi bai taɓa tambaya ba, shi ake tambaya, shi ne almasa'ul. A ya zai yi tambaya malam, wanda ice hannun zati ne idafa ƙirji na fa, na ji na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Huzaifa ice da itashi ya nema na lacca yana bayani, bai gama bayanin ba duk duniyan nan tun daga farkon duniya har zuwa tashin alkiyama, duk mutumin da zai haɗa mutum 300 ko mutum 200, sai da Sayyidul Wujudi ya faɗa mana sunansa, ya gaya mana sunan uwarsa, ya gaya mana sunan ubansa. Wannan ne zai tambayi wani? Eh? Ba zai tambayi kowa ba. Yasa baya rubutu. Dama rubutu ba tambaya ba ce? Baya karatu, shi ma tambaya ce. Shi gaba ɗaya shine ilimin gaba ɗaya. Shine ilimi. Annabi shine ilimi. Sallallahu alaihi wasallam. Annabawa suna ƙaunarsa, mala'iku suna sansa, mala'ul a'la suna sansa, aljannatai duk komai sansa yake yi. Haka Allah ya rubuta masa. Ce haka haka nake so, da na ga an nuna za a yi min ƙasa da kai, to za mu yi rigima da wanda za su yi haka. Ka gani, nashrul fadilati daga Allah zuwa ga annabi, ai aikin kenan.